Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna kuma da kawo saƙonni ga 'yan dambe. A wannan rana ta musuwa yau wannan rana muke ma ne kam na sha'afa.
Alhamis.
Wannan rana ta Alhamis da yake damun ranar da muka saba program na zo na sha'afa, ina ga musuwa, ina ga kulikulin da kamun da kanan ne dan sha'afar da ni wallahi.
Ranar program ce mana. Eh, to ai na ga kai na ga sai.
To wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 17 ga watan 1 shekara ta 2024, muna tare da Autan Mamman kamar yadda muka saba, masoya kuma suka saba. Autan Mamman dai naku ne kuma kun saba dai aiko masa da saƙuna kuma ana kawo masa saƙo. To wannan Ladi, wannan Alhamis ɗin ma ga mu tare da Autan Mamman. Autan Mamman ga Musbahu Kano, na san ƙila yana da ɗan abin da zai ce kafin ni in gabatar da.
Eh, to assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu kwana biyu kun ga ba ma nan, to Allah ya mana dawowa. Mun dawo garin Maraban Nyanya a wannan rana. Ga ni ga Aliyu Muhammad, ga Autan Mamman wanda za a ɗan karanto saƙo wanda ya biyo wanda za a bashi a wannan lokaci. Sai ku saurara ku ji abin da zai faru.
To Musbahu, duk da ka ce ba mu nan, ka yi dai tafiya, kai da ka baka nan kai ka dawo.
Na yi tafiya, Eh, ni na dawo.
Yawwa, amma mu wancan satin ai mun gabatar da program da mun gabatar da shirye-shirye da Ali Kawoji.
Eh, kun gabatar da program. Wanda ni ma na shigo ai da bana nan ɗin ma na shigo cikin wancan program ɗin.
Eh, ka shigo ka ba da gudunmawa ta wayar tangara ko?
Yawwa! Eh, gaskiya ne.
Eh, to a wannan sati akwai saƙo wanda Alhaji Jafaru, wato Alhaji Jafaru Kuwalin Zagurma, Neja.
Zauruma?
Eh, Zagurma, Neja State.
Na'am.
Eh, Alhaji Jafaru Walin Zagurma, Neja State, shine ya aiko da Autan Mamman ₦2,000.
To.
Alhaji Jafaru, ga saƙonka za a bawa Autan Mamman kamar yadda ka aiko da saƙo. Sai wani ana ce masa Ibrahim Lusiyu, shi ma daga Neja State, shi ma ya aiko da Autan Mamman ₦2,000. ₦2,500 ya aiko, ya ce in ɗauki 500 a ba Autan Mamman 2,000. Sai wani bawan Allah wanda ake kiransa Alhaji Usmana, shi wannan Bahagon Ali Kawoji ya aiko wa ranar ajinsa ₦6,000, kuma an bawa Bahagon Ali Kawoji ya karɓa, amma Bahagon Ali Kawoji dai ya tafi.
Ali Kawoji wanda kuka program. Na'am.
To ina ga wannan satin dai kamar su ne saƙonnin da muke da su ni dai ta ɓangare na. A Musuwa, ban san ƙila ko kai kana da wani saƙo ba.
Eh, mu dai yanzu mun dawo bakin fagen fama tukunna, yanzu mun dawo mun je gida insha Allahu.
Autan Mamman, ga saƙon Alhaji Jafaru, kuwa Alhaji Jafaru Walin Zugurma, Niger State.
Zagurma. Kuma
Gashi ya ce a baka 2000, ya ce ka yi haƙuri shi ba mai ƙarfi ba ne, amma ya ce shi masoyinka ne. Ya ce ko da wane lokaci suna tare da kai 100%. Sai Ibrahim Lusiyu, shi ma daga Neja, daga Minna cikin jihar Neja, wanda ya aiko da ₦2,500, ya ce a baka ₦2,000, shi ma ga saƙonsa kamar yadda ya umarce ni, ni ɗan saƙo ne. Ga shi, shi ma sun cika ko? Yawwa, ga shi su ma. Shi ma wanda ya umarce ni ya ce a baka wannan saƙo. Yawwa, sai wannan Musbahu, bayan saƙon Autan Mamman akwai bawan Allah wanda ya aiko da kuɗi tun kwanaki, amma sai wancan satin, tun wancan satin, amma satin sai ya zama ba mu ya makara bai aiko da kuɗin.
Da wuri ba.
Shi ne Baban Mufida.
Na'am.
Baban Mufida ya aiko da ₦5,000, ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoje ₦2,000. Ya ce a bawa Autan ƴar Biyat ₦1,000. Ya ce a bawa Autan na Aisha ₦1,000. Ya ce ni in ɗau ₦1,000.
Na'am.
To insha Allah rabbi saƙon zai isa kamar yadda.
Ali Muhammad, akwai wani bawan Allah wanda yake Musbahu Salisu shi ma wanda ina Kano, Allah ya sa ya turo shi ma da ₦2,000, ya ce a ba wannan yaron Bahagon Autan Mamman, wanda na shiga Katsina dan yaron ma mu haɗu da shi, sai Allah ya sa muka yi saɓani ya dawo wannan garin.
Eh,
Kuma yanzu ni na zo Maraba, ya koma jihar Katsina, amma na sa ɗan Ladi a na sa ya masa bidiyo ya yi wa shi Salisu Musbahu godiya, za a tura masa da ₦2,000. Shi ma wannan bawan Allah yana sha'awar duk dai wasanni da ake yi na wasan dambe a wannan lokaci.
eh, Haka ne. To shi
Sannan akwai wani bawan Allah wanda ba zan manta ba, ko da ke da za mu yi program ɗin gaba, Kafin in abin nan ɗin sunansa shi ma wanda bawan Allah nan ya ɗauki ₦10,000 shi ma ya bani kyauta, ya ce gashi nan in sa kati. To mu ne masu fatan alkhairi, Haji Mamuda kenan yake da suna, in Allah ya yarda.
Allah saka masa alkhairi. Allah saka masa alkhairi.
To mun gode, Allah saka.
To bara mu je baban Mufida, insha Allah rabi ga saƙon kamar yadda ka umarta, ka ce a bawa Bahagon Alkawaji ₦2,000, a bawa Autan ƴar biyar ₦1,000, a bawa Autan Aisha ₦1,000. Don Allah da kamar yadda ka ba da za a saƙon Bahagon Alkawaji da ya tafi, amma insha Allah zaka ji saƙon ka zai isa gare shi insha Allah rabi. Me zaka ce wa Autan Mamman wannan bawan Allah shi Alhaji Jafaru Walin Zugurma ɗin nan daga Niger State, me zaka ce masa mu fara da shi?
To me zan ce da ya wuce godiya? Ai ban da abin da zan ce wanda ya wuce godiya. Tsakanina da su sai dai godiya. Sai dai godiya.
Tunda dai suna nan dai da kai.
Suna nan tare da kai Autan Mamman
Eh.
Kuma ko da ba na yaƙin ina cikin zuciyarsu kullum.
ɗari bisa ɗari.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan
Sai shi Ibrahim Lusiyu shi ma daga Neja da kai ƴan Minan nan Autan Mamman suna son ka anya.
To ai
Wai ƴan Neja.
Wai ka yaƙi a Mina ne?
A gaskiya ni ban taɓa dambe Minna ba, amma mayaƙin su ne ni.
Eh, gaskiya.
Tunda duk dai supporter kana tare da su.
Kuma na ga Minan nan akwai gurmaɗa ba na ga kamar gurmaɗa amma suna son Autan Mamman sosai.
Eh.
A ba kuma ka manta sunana ne.
Eh, mashaƙi.
Bayan wannan.
Eh.
Kafin wannan dai.
To.
Autan Mamman.
Eh.
Shi kuma Mamman fa.
Haka ne fa.
President.
Mamman president ne ko ina ne.
President ne gaskiya.
Wato sunan dai abun nan ɗin shine ya hau kan laƙabin abun.
Mamman president ne gaskiya.
Mamman shi da Gurmaɗa ai ba abin da ke raba su in ban da duka.
Gaskiya ne.
To ban da ko ni karan kaina ban da haɗi da su.
A kai yanzu misali wanda duka kai babu abin da yake da magana zuwa da ba.
Wallahi duka ne kawai yake raba mu.
To kuma da yawa akwai wanda suke ta ƙoƙarin cewa suke cewa in Allah da su za su biyo ta baya ma yanzu ba mu sani ba ko Allah zai sa wai su siye ka ka koma gurin ma ɗan.
Ai abun a zuciya ne.
Eh, zuciya ce ta Mamman ɗin ce.
Yanzu duka danda ƙasan duniyar dambe gaba ɗaya jajayen abu, duk wani abu da ka sani ja, wannan ba ja ba ce hulan nan.
Eh.
Yanzu haka in za a iya cewa in buɗe zuciyata a sata in za ta zauna, Ƙur'ani zan buɗe zuciyata a sata saboda ni arewa ne mai kishin ta ne. To ka manta wani lokaci a daidai an saye ni miliyan 5 in koma ɓangaren kudu.
Miliyan 5.
Eh.
To.
Na ce masa ina ni ban iya komawa wani ɓangare, suka ƙara miliyan 1 ya zama miliyan 6.
Shida.
Na ce musu to in na koma kudu shagon wa zan zama? Tun a nan na rufe musu baki.
To auta ina da tambaya, amma an zo da kuɗin nan ko kashi?
A ni dai ban gansu ba, wa aka ce Ali Zuma shi ya kira ni ya ce min wai an saye ni miliyan 6 in koma wani ɓangare. Na ce to in na koma ɓangare in koma shagon wa? Sai ya yi shiru.
Eh.
Amma auta da na ga miliyan 6 nan ni dai cewa zan a za a karɓe ta auta.
A'a ai na rantse da wanda ya busan numfashi da in anshi wannan miliyan 6 in koma wani ɓangare gwara a ban ₦5 sadaka a ce na in ce na gode ma Allah.
Eh.
Gaskiya ne.
To a shafawa za a yi.
Autan Mamman ɗan tsaka mu ƙarasa ai ba mu rufe ba tukuna Autan Mamman.
Yake ba mu haɗa ba.
Eh to Musbahu, duk da cewa lokaci na hararar mu kuma akwai Kamalu Shagon Mada da shi da Indan mutan Kaduna wanda suke shirye-shiryen tattara ina su ina su daga harkar dambe.
Da Inda nuna Su gudu.
Musbahu, tattara ina su ina su bar harkar nan ta dambe su bar wa yara ƙanana.
Eh. Eh.
To suna nan su ma suna jiran mu za su shigo wannan zaure. Autan Mamman, Musbahu, me za ka rufe mana da shi ga Autan Mamman da ya zo?
To alhamdulillahi masu kalmar sauraron mu.
Ina da magana ni ma. ‘Yan kallo salamu alaikum.
To muna ita muke so.
Ina da magana akan waƴannan mutum biyun da aka yi yanzu, Inda da Shagon Mada.
Na'am. To. Eh.
Gaskiya a duniyar dambe dai, ɓangaren dambe dai gaskiya ba a cewa komai saboda in aka hiɗi rai zai ɓaci. Amma a ɓangaren kudu gaskiya Shagon Mada ya yi abin da babu wanda ya yi shi. Bai kamata a ce kudawa ku ƙyale Shagon Mada haka ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba, gaskiya bai kamata ba. Arewatawa ma haka, har ɓangaren Gurmaɗa. Inda ya yi dambe, yanzu in kuka kalli irin waƴannan in dai ba ma irin wai mutum ya san su ba, suka shigo cikin su ɗaukar wata zato za a musu ɗauka. Da Allah wata arewatawa da kudu, da Allah ku ringa dubawa.
Taimaka musu.
Ku ringa dubawa rayuwa, ku ringa tuna baya can baya abin da aka yi. Ba wai eh yanzu za ku duba ba, can baya za ku duba saboda yanzu duk haushi ake ba ku, damben ma aka taka haushi ake ba ku.
Mm.
Sai ku ji ana dama lokacin wane ne.
Nufin ka yanzu ba a yin kamar yadda kuke yi kenan auta.
Dama sai ka ji sun ce dama a ce lokacin wane ne, lokacin wane kuma babu gagararre.
Ko kamar yadda suke yi su. Eh.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar a ce ina ma a ce lokacin Autan Mamman ne.
Eh.
Baka ji wasu ‘yan yara yara wai Gurmaɗa waye kaza, shagon waye, autan waye kaza, a'a baba. Lokacin Autan Mamman ai babu su.
Dambe ta lalace, sai dai haƙuri kawai.
To fatan ƙarshe.
Muna godiya,
Fatan ƙarshe. Allah ba kowa zaman lafiya, muna ma kowa fatan alheri.
To masu kallo dai, kamar da muka sani, ƙofa a buɗe take dai ga masu turo saƙon nan ga 'yan dambe zuwa ga Autan Mamman da sauran duk 'yan dambe dai, kudu, arewa da kuma Gurmaɗa.
Gurmaɗa. Duk wanda zai turo gwaninsa.
Duk wanda aka turo saƙo dai, in Allah ya yarda saƙonsa za mu zo mu miƙa masa, ya yi wa godiya ga wanda ya miƙo masa, wanda ya bashi wannan saƙo. Mun san soyayya ce. Musu bawo.
Haka yake.
Yau duk wanda ya aiko saƙo, saƙonsa yana isa. To Autan Mamman, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu, kuma wani lokaci ya sake ba mu dama. In Allah ya saƙo ya zo za mu ƙara lalubar ka domin ƙara tattaunawa.
Gaskiya ne.
Wai ya magana shaddodin nan.
Maganar shaddodi akwai su. Autan Mamman na ji daɗi. Zai ma manta riƙe Autan Mamman. Ina sai da shaddodi da takalma da maganin sanyi giredi mai kyau. Naira wal a ba daina sai kai daina magana maganin sanyi ka ji ba Autan Mamman.
Aliyu ya ce ka kawo mai wani kuli-kuli daga Kano.
A da kulikulin auta safaya ake sa a yi masa. Ka san shi Aliyu ko farka da daddare in ba kulikuli ya ce ba.
Ka gane mun tuwa a program.
Ya magana gurasa ne.
Akwai gurasa. Ai gurasa ka san mutanen Zariya da ke kawo gurasa da ba kuma ka zauna a Zariya to.
A ni na dai buga yaƙi a Zaria ba.
To ya gurasa kai ma a kawo gurasa?
A gurasa ni nan ne Kano ne.
A to shi ne.
Ɗan Kano ne ni, ɗan tsakuwar Dawakin Kudu ne.
Eh, ɗan tsako dole, ɗan tsako dole ya ci gurasa. Gaskiya ne. To a zaman godiya muke da wannan dama da muka zo gaba ki ɗaya muka wannan program. A Mamman ya tuna maganin basir, a maganin sanyi mai kyau. Kar ku manta Aliyu yana cewa wanda wannan tallan magani akwai shaddodi masu kyau har da gizina wanda yadi ɗaya 25,000 ne, duk wanda yake so. To in kuma ƙasa ƙasa kake so akwai takalma. Mun gode, Allah saka.
Sannan ni ma yana da sana'a fa.
To Aha.
Yawwa. Sai dai ka sani.
Yawa.
Kuma shi ka tana.